Ya saka mu gida a haka? Bari ki ji. Idan ke ƙazama ce, ni ba ƙazami ba ne ba. Kuma matata zaɓi na wacce nake so ba haka take kula min da gida ba. Saboda haka ya zama dole ki zama mai tsafta.
Sai an yi magana ka ce matarka, matarka, zaɓinka. An gaya maka baiwa ka kawo da za ta dinga maka tattare-tattaren gidanka? To bari in gaya maka ji, ka sani da kyau, bautan aure ka ne gidanka ba dafa maka abinci ko tattare-tattaren gida ba.
Oh, ni za ki gaya ma haka?
An faɗa maka haka. Fi na kai da ba zan mayar maka da raddi ba.
Gaskiya ne. Shi sa aka ce barewa ba ya taɓa yin gudu ɗan ta ya rarrafe ba. An yi gado ko? To Allah ya sauwaƙe.
To wallahi ni ban yi gadon ƙazanta a gidanmu ba, sai dai idan kai kai gado ba ni.
Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, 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 abin da kai.
Yanzu ke haka zaki ci gaba da zama kamar baki da mafaɗi?
Ya kuke so na dinga shiga rayuwata ne? Ko kuma so kuke na shiga ƙangin da ya fi ƙangin da na shiga a baya? Duk yadda na kai ga son aure, aure ba zai yiwu ba a halin yanzu. Jariri ba zai taɓa zama da mahaifata ba. Wannan kaɗai bai isa ya tarwatsa rayuwata ba, saboda na san ba zan iya samun ɗa ba. Kuma wanda na samu matsalar domin sa ma, an ce ba mu dace da juna ba, tsabar rashin jin tsoron Allah.
Sun yi watsi da ke, sun manta ki. Sun manta da duk wani abu da ya shafe ki. Amma kuma ke kina nan sai tunanin su kike koyaushe. Me yasa zaki wa kanki haka? Me yasa Allah zai cire ki daga cikin duhu ya kawo ki cikin haske amma ba ki gani ba? Me yasa zaki kuntata wa kanki akan abin da bai kamata ki kuntata wa kanki ba? Eh?
To yanzu idan na ce zan yi aure, waye zai amince ya aure ni?
Garin dama ina da ra'ayinki. Allah yana gani. Ita ta sani. Ban san yadda zan bullo miki da buƙata ta ba amma tun da yanzu gashi nan kin furta da kanki, wallahi a shirye nake in aure ki. Kuma ina tabbatar miki da cewa idan na aure ki zan fifita bukatunki akan nawa bukatun.
Gaskiya bana buƙatar ka a halin yanzu, don ba zan iya aure ba. Na gode da irin kulawa.
Zan haƙura da ita. Amma ba wani abu so. Sai dan wannan hanyar ta bullo min da ita.
Ka yi haƙuri, ni zan bi duk yanda zan bi in shawo kanta.
Assalamu alaikum.
Babu abinci a gidan nan, don ban dafa ba.
Dama ni ma ban shirya cin guba ba. Ko da bakin dafa ɗin ba ci zan yi ba.
Ka gane? Ga magungunan nan. Su za ka siya. Ka ci gaba da shan su. Na farko kenan, kar ka tsallake yana ka. Sannan abu na biyu, ka tabbatar da cewa kana shiga cikin mutane, kuna ɗan hira haka, ka rage yawan tunani. Sannan ka riƙa shan ruwa sosai. Kai, Allah ba ni lafiya.
Assalamu alaikum. In zauna ko in tsaya? Na zo maka da wani magana ne. Ban sani ba ko za ka iya ɗan bani lokacinka na faɗa maka.
Kar ki damu. Ci gaba da zuba saboda lokaci na gaba ɗaya naki ne.
Kina da ƴancin ki da ke so da shi.
Maganar da na zo da shi shine ina son ka taimake ni ka aure ni. Sannan ka manta da duk wani abu da ya faru tsakanina da kai a baya. Amma fa ka sani cewa ba zan iya haihuwa ba.
Matata.
Ya bana ka tambarin gori hasada, ki biyo ni so ya sami sabo.
Ya bana ka tambarin gori hasada, da riƙon ka fil azal mai sabo.
Ba mai matsayi a so idan ba yarda, da zan yi sa'a ki zo ki miƙan sanda, kar in yi tsayi a so in koma wada, sirri na riko da za ki miƙan yarda. Ambatan ciki zan sanar miki in yayo miki karɓa, kai na bar miki zan riƙe miki alkawar ki duba, mai faɗa miki zan guje miki ki riƙon shi da gaba, zan saya miki in tayi miki so ya saba na sabo.
Kar kai ta rago ka durƙusa so miƙe, komai karko ka ambata min gaske. Rai ne ya ji ko ya saka yin tattake, so shi karko ka daina nauyin baki. Shi ya cin mini ka sanar mini mi ka so kai zaba, to sakar mini rai ka bar mini kan kaza nai karɓa. Yadda so yake da tsaro yake ka gana yi maraba, inda duk kake zani in fake da mu shaƙu da sabo.
Ba ni gudu za na tsaya.
Lalan yalo yalo, zan yi riƙon kyan aniya.
Lalayo.
Manufa a rai shi ka mallake, mun yi nisa a so.
Kika ban wuri na zauna da ke zan yi kwarjini. Tafiyar mu ne da ke ba mu rabewa, aka gan mu ne da ke na yi ƙurewa, ‘yan maza na tsallake na yi wucewa, yau kawa na yau da ke mun yi gamewa.
Kar kai nazarin kamar za na guje ma, ni nai ra'ayin na ce za na tsaya ma. Rai yayi ƙudiri na so za na gwada ma, har zuciya ma ta so yau ni sabo.
Lallai haka ne ɗabi'ar ka su farka, da na kiɗime a so za na yi hauka, yau kin yi da ni ashe zan fita zakka, kan far ciki rai a yau ta zama marka.
Ai ka ci gare kusanta in ma bege, zan bi ka muje da gaske ba na waige. Ƙaunar ka ta gaskiya ta yi min zarge, ba na ƙudurin na barka na cin marabo.
Ya bana ka tambarin gori hasada, ki biyo ni so ya sami sabo.
Ya bana ka tambarin gori hasada, da riƙon ka fil azal mai sabo.
Kai? Kai? Ta yaya za ki shigo min ɗaki da takalmi? Koma ki je ki cire. Don babu yanda za a yi in tattara ɗaki, in gyara, in yi mopping, sannan ki shigo min har cikin falo na da takalmi. Gaskiya ki je ki cire don baki min adalci ba.
Gidan ɗana ne nan. Don haka, ki isa ba, sai dai ki fita ki bar gida.
Wallahi ban ga dalilin da zai sa in bar gidan nan ba. Babu shi.
Ina tabbatar miki da sai kin bar gidan nan. Ba shiri ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan nan.
Ni kuma wallahi, tallahi ba zan bar cikin gidan nan ba.
Wayo Allah na, wayo. Wayo. Wayo Allah na. Wayo Allah na, shiga uku na.
Lafiya, me yake faruwa, Hajiya?
Me ko yake faruwa? Makirci ne irin na wannan 'yar.
To amma gashi tana kuka kuma kin ce ba abin da ke faruwa.
To ta faɗi mana abin da aka yi mata da bakinta ai. Kaga, ka sake ta kawai. Kuma saki uku nake so kai mata.
Saki uku, Hajiya?
Eh.
Hajiya, wai me yasa ba ki son farin ciki na ne? Eh? Me yasa ke duk abin da yake so a zuciyarki shi kike so in yi miki? Amma ni ba kya so ki ga na yi farin ciki a rayuwata. Wannan wace irin rayuwa ce, Hajiya, fi sabilillahi? Kamar ba ki haife ni ba? Haba mama. Na auro matata kin sa na sake ta. Wannan ɗin kuma da na auro yanzu kin sa ni a gaba kin ce sai na sake ta. Bayan mun fara jin daɗin zama da ita. To gaskiya ni ma ba zan iya ba.
Dama so nake ka sauka. In mare ka. Tunda ba za ka iya sakinta ba. Ka tafi kasuwa ka nemo sabuwar uwa. Ka siya. Ba ni ba kai daga yau.
Kaga, ka bi ta, ka dawo da ita. Kar bakinta ya hau kanka. Na so in zauna da kai a rayuwata. Amma haka Allah ya kadarto min. Baran ci gaba da zama da kai ba.
Ashe da nufi kai yi min haka don ka so aurenta. Ai mun gani na sani ba kamar ƙaunarta.
Mai ciki an fito? Mai ciki dai an kusa sauka.
Ka ce dai muna dab da sauka ko?
Amma kin zauna ba ne? Wallahi kina kyau da cikin nan. Sai nake ji kamar a ce ma ki zauna hakan ta kaninki.
Ka ji da shi. Ni kwai wai yaushe za mu je ƙauyen nan?
Gobe idan na je Zaria na gama abin da zan yi na dawo.
Gaskiya ba zan bi ka ba, sai dai in ce a da lafiya.
Haba, kar ki mun haka. Kin riga kin san cewa fa in ba ki kusa da ni ba na jin daɗi. Eh? Kusa. Ya kai ne?
Ni fa tsoro nake ji. Ji nake kamar ina da ciki.
Kina da juna biyu, ba wai kamar ba ne.
To, ta yaya kake tunanin hankalina zai kwanta bayan na san dab nake da na mutu?
Kin ga, ina fata baki manta cewa mijinki likita ba ne.
Wallahi gaskiya tsoro nake ji.
Ki daina jin tsoro. Zan iya baki ƙoƙari na ga cewa an yi tsaya da an yi renon cikin har zuwa lokacin da ake haihu, zan a riƙa baki irin magungunan da ya kamata a cikin sha da sauransu. Saboda idan kin tashi sauka abin zai miki da sauƙi. Kin ji ko?
Yi haƙuri. Abin da yarinyar nan ta miki na san bata kyauta ba. Don Allah ki yi haƙuri.
Ai babu zancen yin haƙuri. Magana ta ƙare. Yadda ta dage ta rufe idonta ta ci min mutunci. To ba zai yiwu ba. Aure ne yanzu nan zai zo ya rattaba mata takarda ya sake ta. Magana kawai ta ƙare.
Amma kuma ina son ki sani, kin sani gidanmu da zuri'anmu ai ba saki.
To.
Shi ne gaskiya.
To shikenan. In ba a yi za a fara yanzu a kanta. Aure ne kan fa sai ya sake ta. Don ba zai yiwu ba in zauna da wannan yarinyar a matsayin surukata tana ci mu mutunci. Ba zai yiwu ba.
Ai gaya dama mu har mun fitar da rai kuma kin ga ikon Allah gashi nan.
Ai ba a fidda tsammani da rahamar Ubangiji. Ai wancan gidan ma babu kwanciyar hankali ne. Shi yasa tana fargaba kar a zo a ci mata mutunci akan laifin da ba nata ba. Ai dole hankalinta ya tashi, jininta ya hau, ta ma rasa haihuwa.
To, ku yi maza ku tabbatar da cewa ku kun gaya mata wannan saƙon. Don ke na san ki da ɗan karen mantuwa. Ku yi maza ku je ku gaya mata.
To shi kenan.
Sai mun dawo. Ku gaishe ta.
Ki yi haƙuri. Haka halin mahaifiyata yake. Amma idan ta gama gane ki, na tabbata komai zai zama daidai insha Allah.
Kar ka damu kanka. Ka sani cewa zan yi dukkan iya bakin ƙoƙarina na ga na zauna da kai a cikin gidan nan.
Sai na gode.
Makira. Tashi za ki to ki fita ki bar gidan nan. Ban mun gidan ɗana tun da wuri.
Ki haƙuri Hajiya. Amma gaskiya babu inda ta ce.
Kun shiga tsakanina da ɗana. Kun raba ni da ɗana? To bari ki ji. Wallahi ko ana muzuru ana shago. Sai ɗana ya dawo hannuna. Sakin kuma bar gidan nan ko kiki ko kin so.
A'a, ba mu raba ki da shi ba. Ɗanki ne. Ka sawwaƙe min. Gidanka zan bari. Don baran so in shiga tsakaninka da mahaifiyarka ba.